Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wa ya kashe Zara'u, kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim.
Hankalin jama'a ya tashi matuƙa a cikin kotun, domin hatta su 'yan jarida sai da suka zubar da ƙwalla. Duk wani mai imani da tausayi idan ya ji muryar Zara'u lokacin da ke kakarin mutuwa da azaban fitar rai a gangan jikinta. To ko ba ya ce bai firgita ba, kisan gilla kirikiri. Har zuwa yanzu Zayyan bai tanka ba, ko ƙala bai ce wa kowa ba. Kotu ce ta buƙaci Abba ya zo ya faɗa wa kotu alakansa da Zayyan, bi ma'ana dai Zayyan miye ɗinsa ne. Da ƙyar Abba ya tashi yana tafiya yana haɗe hanya har ya zo gaban kotu. Ya tsaya yana kallon Zayyan. Wani ɓangare na zuciyarsa har yanzu yana masa da kuɗi. Wai Zayyan shine makashin ƴata Zara'u? Abba ya goge hawaye. Shirem ya ce, Alhaji MD, kotu tana son sanin me alakanka da Zayyan. Abin da nake nufi shine Zayyan ɗin miye ɗinka ne. Zayyan ɗa ne ga amini na. Tun Zayyan yana ƙarami, mahaifinsa yake ƙorafi a kansa. Baya jin magana, har yake ce min ya rasa yadda zai yi da shi. Ni kuma a lokacin ina ƙaunan yara a rayuwata. Na ce ya bani Zayyan zan riƙe sa tamkar ɗan ciki na. Ni a ganina ɗa na kowa ne, sannan yaro ba zai fi ƙarfin iyayensa ba. Da haka na ɗauko Zayyan ya dawo wajena da zama, kuma alhamdulillahi wani halayensa duk ya canza su. Daga nan har na tura shi karatu. Bayan tafiyarsa ne iyayensa suka yi hatsari, Allah ya musu rasuwa. Abba ya karasa magana yana sake goge hawaye. Barista Shirem ya ce, Yanzu Alhaji MD idan kotu ta fahimce ka, Zayyan dai ɗan abokinka ne, ba ɗan wani ɗan uwanka na jini ko kuma na kusa-kusa ba. Abba ya jinjina kai alamun e, don ba zai iya wata magana ba. Shirem ya ce, To Alhaji MD, kotu ta ji alakanka da Zayyan, kana iya komawa ka zauna. Bayan Abba ya koma ya zauna, mutane sai tsinewa Zayyan suke yi, suna Allah wadai da masu hali irin nasa. Shirem ne ya gyara murya yana faɗin, Ya mai shari'a, tunda wanda ake zargi bai yi magana ba, kotu ta yanke masa hukunci, bisa la'akari da hujjojin da aka gabatar wa kotu. Barista Zayyan Yunus shine wanda ya kashe Zara'u a ranar da za a ɗaura masa aure. Ya ci amanar mutanen da suka maida shi jinin jikinsu, ya ha'inci mutanen da suka ɗauki gaskiya da amana suka damƙa masa. Da wannan nake roƙon kotu da ta yanke wa Zayyan hukunci shi da Naina. Sannan ta wanke Jabir a ciku mai kowa naka in kiya Jangash. A wanke sa idon duniya domin shi harshensa ce ta ja masa bala'i. Na gode ya mai shari'a. Shirem ya koma ya zauna. Kotu ta ɗauki shiru yayin da alƙali yake ta rubuce-rubucensa har na tsawon minti 10 kafin ya ɗago idanunsa. Ya gyara zaman tabarau ɗin da yake idanunsa game da gyaran murya. A yau kotu za ta yanke wa barista Zayyan hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda maganar da alƙali bai ƙarasa ba kenan, Zayyan ya yi magana kamar daga sama. Kowa ya zuba masa idanu yana kallon sa. Zan yi magana saboda Abba ya ce yana son ya ga wanda ya kashe Zara'u kafin ya mutu, saboda yana son ya tambaye sa ya dalilinsa na kashe ta. Zan faɗi saboda na san mutuwa zan yi. Zan faɗi ko abin da zan faɗa zai zama aya da kuma izina ga masu hali irin nawa, da su tuba su koma ga Allah. Zan faɗa ne saboda wanda suke shirin aikata aiki irin nawa, da kar su yi kada su aikata. Saboda kuwa za su tsinci kansu ne a cikin tasko da kuma masifa. Ya sun koyar da kansa ƙasa. Ga mamakin jama'a sai ga hawaye idon Zayyan yana zuba kamar an buɗe famfo. Tun ina ƙarami na kasance ni ma mai son kuɗi da mulki ne. Mahaifina ya sha fama da ni akan karatu. Ko da mahaifina ya maida ni wajen Abba, da na ga irin zunzurutun kuɗin da yake da shi sai da na tsorata. Tun bayan da na gama karatuna, a lokacin babu iyayena. Na ji ƙaunar da nake yi wa kuɗi sun ƙaru. Har na fara aiki a matsayin barista. Amma duk da ina aiki a matsayin barista hakan bai mun ba. Wata rana sharrin zuciya ya ɗebe ni. Abin da ya sa na sako ni a ciki na ga burin mu ɗaya ne da ita. Amma idan gaskiya zan faɗa, wallahi ina son Zara'u. Wannan kalmar da Zayyan ya faɗa, ƙirs ya rage shirin bai kai masa duka ba. Ko kunya babu wai yana son Zara'u. Amma na rasa yadda zan yi burina ya cika. Da haka na haɗu da wani abokina mai suna Ovan, ɗan ƙasar Spain ne. Shi ne ya fara bani shawaran kashe Abba, amma na rasa yadda zan yi. Har na yi yunƙurin kashe Abba sai na tuno duk dukiyan Abba za a mallaka wa Zara'u ne. Da haka na sake neman shawaran Oban, ya ce min na kashe Zara'u. Hatta kashe tan da na yi ranar aurenmu shi ne ya bani wannan shawaran. Ya kuma saka wani sabon kuka. Cike da kallon tsana ƙarara a ido da fuskan Shirin ke kallon Zayyan kafin ya ce, Ko za ka iya gaya wa kotu ta ya ka shiga gidan Alhaji MD babu wanda ya ganka? Da daddare bayan sallan Isha da muka rabu da Zara'u.
Da misalin ƙarfe 9 na umarci Naina da ta bar gidan. Ni kuma daga ƙarshe ƙarfe 1 dare na shiga ɗakin Zara'u, amma a lokacin ba ta cikin ɗakin. Sai wajen ƙarfe 2 kafin ta shigo. Zancen gaskiya kuma, kyamaran wajen ɗakin Zara'u ni ne na ɓata shi. Hakika na yi nasarar shiga gidan ba tare da kowa ya ganni ba. Don ko motata a can ƙarshen layi na ajiye ta, bille wani ya tunanin ya ganni. Ko da Zara'u za ta shigo na yi niyan kashe ta ne ba tare da ta ganni ba. Amma ina hakan bai samu ba. Muka fara kokuwa da ita har ta yi nasarar buɗe max ɗin da yake fiska na. Da haka ne ta fara min magiya akan na ƙyale ta. Bayan na faɗa mata Abba zan kashe bayan ita. Da wayar caja na kashe ta. Rinsa ido Shirim yayi, Abba da Umma kuwa banda kuka babu abin da suke yi. Numfashin Umma kamar zai ɗauke haka take ji. Shirim ya ce, yanzu ina abokin naka Oban ɗin. Sannan, ina so kai mana bayani akan lokacin da ka je ka samu wannan bawan Allah. Shirim ya nuna masa abokin Jangash Tsagera da yatsa. Kotu tana son ta ji lokacin da ka je ka same sa, ya zo kotu ya ba da shaidan zur akan Jangash. Bayan an tashi a kotu, kafin Sardauna ya riga ni, ni na riga sa. Na ji na samu Tsagera na yi masa alƙawari zan bashi kuɗi. Sannan ko an kulle sa ni zan buɗe shi. Tunda ni barista ne in dai ba da shaidan da nake so ya bayar. Hatta maganganun da Tsagera ya a kotu ni ne na tsara masa. Ina tashi tun kafin na bar wajen su, Sardauna suka ƙara so amma ba su ganni ba. Kun ji yadda aka yi kenan Tsagera ya ba da shaida akan Jangash. Shi kuma abokina Ovan yanzu haka yana kurkuku a can ƙasan Spain. Jinjina kai Shirim yayi sannan ya ce, kurkukun ƙasan Spain. Ko dai shine Oban Kristo wanda aka kama shi da laifin safaran miyagun ƙwayoyi tare da safaran yara mata. Zayyan ya jinjina kai gami da cewa, eh, shine. Shirim ya ce, tabbas na ji kes ɗin a lokacin ina Saudiya. Yanzu kai Zayyan, idan kotu ta fahimce ka, ka kashe Zara'u ne saboda kana so ka yi kuɗi ko? To yanzu burinka ya cika, ka yi kuɗin ne? Zayyan ya girgiza kai yana hawaye masu zafin gaske. Yanzu wani daɗi ka ji da kwanciyar hankali da kashe Zara'u? Yarinyar da ta soka tsakani da Allah, take fatan zama a ƙarƙashinka a matsayin inuwan aure. Wani riba ka samu da ka ci amanar mahaifin Zara'u wanda yana maka ƙauna shekara da shekaru? Shin za ka iya fasalta matsayin soyayyen uwa da yake cikin zuciyanta dangane da ‘ya ko kuma ɗanta? Ina so ka kalli cikin idanun iyayen Zara'u, wayanda suka nuna maka so da ƙauna, suka sadaukar maka da abubuwa da yawa. Ina so ka kalle su ka ga yadda ka sauya wannan soyayyen taka ta koma ƙiyayya. Da ƙyar zan yi ɗago yana kallon su, ya kalli Abba wanda idanun suka kaɗa suka yi jawur da su. Umma kuwa halin da take ciki ba zai faɗu ba. Cikin hawaye Zayin ya ce, duk wani laifi da zunubi na riga na aikata shi. Hakika idan zaka bi son zuciya zaka ga bacinta. Gashi ne yanzu ban yi kuɗi ba. Kuma rayuwata za ta ƙare ne da tsinuwan al'umma. A lahira kuma ga azaban Allah. Wayyo Allah na ni Zayyan, na shiga uku na. Wallahi, na amince a yanke mun duk hukuncin da ya dace da ni. Zan ɗauke ta, kuma na yarda da ita. Na yarda da ita, ko zan ji sassauci a rayuwar da zan yi a kabarina. Duk wanda ba zai iya kasara zuciyarsa ba yana cikin da na sani mara amfani, kamar dai ni inda na tsinci kaina a wannan matakin. Ya ci gaba da kuka, gaba ɗaya kotun ta rikice da kuka. Da gudu Sawama ta tashi, ta fice tana gunjin kuka. Sardauna ɗaya bayan yana lallashinta shi ma yana hawaye. Hakika Zayyan zuciya ta yi galaba a kansa, ga kuma sharrin aboki. Shi yasa aka ce idan ka samu mutane guda uku a rayuwanka, ka dace ka gode wa Allah kawai. Na farko, aboki na gari. Na biyu, makwabci na gari. Na uku, mata ta gari. Allah ya haɗa mu da mutane na gari a rayuwarmu, ya sa mu zama na gari. Ya ci gaba da lallashin Sawama, zuciyarsa na bugawa. A cikin kotu kuwa, bayan nazari da rubuce-rubuce, alƙali ya fara karanto jawabi dalla-dalla. Bisa la'akari da wasa da hankali da barista Zayyan Yunus ya yi kotu, ga kuma laifin kisa ga ya ga Alhaji Aliyu Ibrahim MD na Kano. A yau kotu za ta wanke Jangash na zargin da ake masa na laifin kashe Zara'u. Amma duk da haka kotu ba za ta sake sa ba, saboda akwai cases a kansa na yi wa 'ya'yan mutane fyaɗe. A yau kotu ta yanke wa barista Zayyan hukuncin kisa ta hanyar rataya. Amma kafin nan sai ya zauna a gidan maza na tsawon wata 2 kafin a rataye sa. Naina Sale kuma kotu ta yanke mata zama a kurkuku na tsawon shekara 15 saboda tana sane da wanda ya kisan kan amma bata faɗi ba. Har ma ita ma tana yunkurin kashe rai Allah bai nufa ba. Tsagera hukuncinsa biyu ne. Na farko laifinsa shi da abokinsa Jangash. Da kuma laifin ba da shirin da ba haka ba a kotu. Ya yi wasa da hankalin kotu. Bayan an gama da wannan, kotu za ta yanke wa Jangash da Tsagera hukunci daidai da abin da suka aikata. Walau hakan ya zama izina ga 'yan gaba, masu sha'awar aikata hakan. A yau ne kotu ta kawo ƙarshen wannan shari'a. Alƙali ya buga kowa ya tashi, mutane an fara fita.
Yayin da rundunar 'yan sanda su Sardauna suka sarƙame Zayyan da kuma Naina suka fita da su. Naina sai faman kuka take tana ta shiga ukunta. Shirim ya zo ya ɗaga Umma suka fito. CP Aminu shine ya kama Abba wanda yake ta faman kuka har yanzu. Har za a saka Zayyan a mota, Abba ya dakatar. Ya je gabansa yana kallonsa yana hawaye. Shi ma Zayyan ɗin dukar da kansa ya ƙasa yana kuka. Abba ya ce, "Zayyan, yanzu akan kuɗi ka kashe Zara'u? Me yasa baka faɗa min dukiya kake so ba? Me yasa baka faɗa min ba? Dukiyar banza, dukiyar wofi, abin da zan mutu na barta? Da ka faɗa min, da na ɗauke su na mallaka maka, ka bar min ‘'yata Zara'u Zayyan. Amma ka je, babu komai, ko yanzu na san ka fahimci babu sarki sai Allah." Zayyan ya buɗi baki kenan zai ba wa Abba haƙuri. ‘'Yan sanda suka ta sakeyarsa a mota, aka ja suka bar wajen. Ga 'yan jarida Birjik sai faman tambayoyi suke wa Abba. Sun hana Abba shiga mota, sai da Sardauna ya musu jan ido tukunna. Gami da ce musu duk wata tambayansu da suke so, amsoshinsu sun same su a kotu. Don haka su yi haƙuri su matsa gefe. Da haka su Abba suka shiga mota, aka ja da ƙyar suka fice daga cikin kotun. To masu sauraro, Allah ya ba wa mai rabo sa'a. A bakin gate suka hau hon, mai gadi ya buɗe musu gate ɗin suka shiga. Suna shiga, Sawama ta fito da gudu, sakamakon motar dadinsa ta gani. Da gudunta ta shige falon. Ta ga Ammi da dadinsa yana zaune. Kuka ta saka ta faɗa jikinsa. Ammi ke tambayanta ya shari'an ta kasance. Cikin kuka, Sawama ta maida wa iyayenta yadda aka yi. Daidai su Abba, Umma, Sardauna, Shirem, CP Aminu da ACP Buba. Ta da wasu jami'an tsaro guda biyar suka shigo falon. Da sauri daɗin Shirin ya miƙe miƙa masa hannu suka gaisa. Na aka shiga zulumi abin da ya faru ana jajanta wa juna. Kowa sai bakin ciki yake yi idan aka ce Zayyan ne ya kashe Zara'u. Ko da yake haka wasu mutane suka gada, ka yi musu halacci su kuma su saka maka da mugunta. Allah ya kyauta. Wasa-wasa Umma ta kai kusan sati 2 ba ta magana. A hakan ma kuma Sawama tana iya bakin ƙoƙarinta wajen yin abubuwa kamar ‘'yan uwanta Zara'u. Hatta kayan sawa ta daina saka nata sai na Zara'u. Har gida Anti Sadiya, Antin Naina ta zo ta ba wa Umma haƙuri tana kuka. Sai da Umma ta yi sati 3 cif kafin ta fara magana. A hankali farin cikin ahalin gidan Alhaji MD suka dawo kamar da taimakon Sawama, Sardauna, Shirin. Don kusan kullum gidan ana wasa da dariya, duk da a ƙasan zuciyarsu Zara'u ta ƙi goguwa, don har abada ba za ta gogu ba. Da haka ne soyayya mai ƙarfin gaske ya shiga tsakanin Sawama da Sardauna. Shirim shi ne ya bayyana wa iyayensu kuma sun ji daɗi sosai. Aka saka biki nan da wata 2 masu zuwa. Don Abba ya ce baya so a ja lokaci da yawa. Yau saura kwana 3 a rataye Zayyan. Abba yana zaune a falo amma tunanin Zayyan ya hana sa sukuni. Zuwa can an jima kuma ya saki murmushin yaƙi wanda ya fi kuka ciwo. A ɓangarori uku kuwa, shirye-shiryen biki ake yi babu kama kafan yaro. Yau ta kama ranar Juma'a. Bayan an fita daga masallaci, Abba ya kira Sardauna da Shirin, ya ce musu su shirya akwai inda za su je. Haka ma ya faɗa wa Umma da su Sawama akan cewa su shirya za su je wani waje. Ba tare sun tambayi Abba ba suka shirya suka dunguma. Ga mamakin su sai ganin su suka yi a prison. Sosai mamaki ya kama su, Umma ta ce, "Alhaji, me kuma ka zo yi a prison?" Murmushi Abba yayi, sai ga hawa yana zuba a idonsa ba tsayawa. Ya sa hannu ya goge sannan ya ce, "A koda yaushe mu masu laifi ne a wajen Ubangijinmu. Idan muka tuba sai Allah ya yafe mana. In dai za mu yi taubatan nasuhan. Allah yana son masu afuwa da yafiya. Barin ma ke Hannatu, ke nake jan hankalinki. Ina jan hankalinki ne domin mu aka yi wa laifin. Da rayuwa da mutuwa duk a hannun Allah yake. Sai dai wani ya zama sanadi, amma babu wanda zai wuce wa'adinsa. Yau ne ranar da za a rataye Zayyan. Ina so mu yafe masa. Na san idan muka yafe masa, duk sauran zai iya kasancewa sun yafe masa. Kar ku duba kashe Zara'u da yayi, ku duba Allah da annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki yafe masa. Ina faɗa miki haka ne a matsayinki ta uwa a wajen Zara'u. Mu haɗu mu yafe wa Zayyan. Na rantse da Allah, da ba don son kuɗi da abin duniya da ruɗin zuciya ba, Zayyan ba zai kashe Zara'u ba. Da ya faɗa min kuwa, ni mai iya mallaka masa dukiya ta ce duka ya bar min ‘'yata. Amma ina, ƙaddara ta riga fata. Mu yafe masa a matsayinmu na ‘yan uwa da iyaye ga Zara'u. Sosai Abba ya kashe musu jiki da kalamansa da kuma nasihansa suka hau kuka. Suka fito suka dunzuma zuwa cikin prison ɗin, har izuwa inda ake rataye masu laifi. Faɗin wanda suka zo nema suka yi, na aka gabatar musu da Zayyan. Kallo ɗaya za ka yi masa, ka firgita, ka tsorita. A cikin wata 2 kamanninsa da halittansa gaba ɗaya sun sauya. Yana ganin su ya saki kuka. Ya zo da gudu 'yan sanda suka kama sa.
Ya fiske da ƙarfi, ya zo ya riƙe ƙafafun Abba yana kuka na fitar hankali. Abba na kuka ya kamo Zayyan ya miƙar da shi. Har ga Allah, soyayyan Zayyan a cikin zuciyarsa take. Zayyan ya kasa magana, banda kuka da haɗa hannayensa da yake yi alamun neman gafara. Cikin kuka, Abba ya ce, "Na yafe maka Zayyan, Allah ya karɓi tubanka, Allah ya yafe maka." Zayyan ya juya ga Umma. Tun kafin ya yi magana, ita ma ta ce ta yafe masa. Shirin da Sardauna suka miƙa masa hannu. Sawwama kasa magana ta yi saboda kuka. Kallonta Zayyan yayi da muryarsa da bata fita sosai ya ce, "Sawwama, fatan, ke ma, kin yafe min." Kai kawai ta iya ɗaga masa. Wani kurtun ɗan sanda ya zo ya janye Zayyan, yana faɗin, "Lokacinka yayi, taho." Nan fa hankalinsa ya tashi. Aka ba wa Zayyan Alkur'ani ya karanta wasu ayoyi. Ganin an haura da shi saman mumbari, ya sa Sawwama sakin ihu ta sulale ƙasa a sume. Abu ma da sauri ya juya ya fice shi da Umma. Sardauna ne kawai ya yi ƙarfin halin tsayawa. Haka aka rufe fiskan Zayyan, aka rataye masa igiya a wuyansa, aka saita lokaci da za a sake sa. Da ƙarfi Zayyan ke furta kalmar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Da haka aka ture tebur ɗin ƙasa, ya saƙale wuyan Zayyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye sharƙaf a fuskan Sardauna. Sai Shirem shi ma da ke rungume da Sawwama wanda ta suma a ƙirjinsa. Bayan an sauko da Zayyan, da aka yi sallar la'asar ne aka yi wa Zayyan sutura. Har da su Abba suka sallaci Zayyan aka raka sa gidansa na gaskiya. Haka suka dawo gida jiki babu ƙwari, kowa sai da ya jijjiga. Rayuwa kenan, duk abin da ka aikata dole sai ya dawo maka. Sawwama sai da ta yi sati bata cikin hayyacinta saboda ta tsorata matuƙa. Abba ya haɗa wa Zayyan zaman makoki kuma an yi. Yayin da jama'a suke taibawa da halin Abba da kuma jarumtarsa da kuma girmansa. Rayuwa kenan. To masu sauraro, duka-duka anan zan dakata. Zayyan kuma sai mu ce Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya amshi tubansa. Dama an ce son zuciya ɓacinta, duk wanda ya ce zai na biye wa zuciyarsa, to kuwa za ta kai shi ga aikata aikin da na sani. Sai dai mu ce Allah ya kare mu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya kare mu daga bakar ƙaddara ake cewa ko? Allah kuma ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Muna roƙon Allah ya kare mu da zama sila na ajalin wata rai, kuma Allah ya kare wani daga zama silan ajali na ranmu. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imaninmu. Yanzu dai hukunci na gaba wanda ya rage shine hukuncin da za a zartar wa Amirar Jo, wato 'yar autan Ash Multimedia, saboda ta yi kwamentin cewa ita ce ta kashe Zara'u. Sannan kuma akwai Hafsat Dahiru matar Murtala, ita ma ta ce ta kashe Zara'u. To yanzu dai ina ga annex su ne za mu shiga kotun su kuma mu ga yadda za ta kaya. Ina dai kun shirya ko? To ai shi kenan. To masu sauraro, duka duka anan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu daura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.